اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwanmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci na mu koyi karatun Alkur'ani mai girma, wanda muke kawo muku daga nan gidan Alwilaya TV na Hausa mai albarka. To, abubuwan da suka gabata na idigami, wanda muka raba idigami gida uku, muka yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya, kowanne da guraren da yake zuwa Ƙur'ani da kuma harafin da ake shigarwa cikin wani. To, kuma har muka kai ga ƙarshen shi a wancan darasi na idigami, sannan muka yi nuni zuwa ga hulasa da kuma wasu gurare waɗanda shi haruffan koda guda biyun sun zo, to ba a yin shi wannan idigami ɗin kamar in ya kasance a cikin kalma guda, musamman ita wannan siga ta uku. To, wannan kenan. Sai muka fara magana akan cewa wannan zaman Allah da za mu yi magana akan ahkamun nuna sakina wattanwin. To, shi idan ana magana akan ahkamun nuna sakina wattanwin, farkon asasin wannan babi ko kuma wannan fasali na ahkamun nuna sakina, idan muka ɗauke shi za mu ga muna da abubuwa guda biyu. Muna da nun, sannan kuma muna da tanwin, wanda a baya mun sha maimaita cewa ita shi tanwin ɗin nan shi ma nun ce wacce take sakina, wato ɗaurariya, amma kuma ba a furta ta, ma'ana afuwan, ba a rubuta ta amma kuma ana furta ta. Sannan a shi wannan maudu'i muna da mim almim as-sakina, muna da mim wacce take da ɗauri, ita ma tana da wasu nata hukunce hukunce ɗin. To, farko za mu fara ne da ita nun as-sakina. Nun sakina idan muka ɗauke ta a kan kanta, tana da hukunce-hukunce ko kuma tana da abubuwa a ƙarƙashinta guda huɗu. Muna da izhari, al-izhar, wato a bayyana harafi ba tare da an ɓoye shi ba. Sannan a ƙarƙashinta akwai idgam, wanda yake mun yi bayani idgami abubuwan da suka gabata, amma zai zamanto wannan shi wannan idgam ɗin da za a yi wanda ya keɓanta ne kawai da ita nuna sakina da kuma tanwin. Sannan muna da al-iqlab, shine a juya wani harafi ya koma wani harafi. Sannan muna da ikhfa, shine wanda za a ɓoye wani harafi. To, za mu ji su insha Allahu ɗaya bayan ɗaya. Shi ita nun sakina, annun at-tanwin huwa ibara an nunin sakina talhaqu akhiral kalima. Kamar yadda muka faɗa, tanwini shine nun wacce take ɗaure, amma shi bambancin shi da nun shine yana zuwa ne a ƙarshen kalma. Tanwin baya zuwa a tsakiyar kalma, yana zuwa ne a ƙarshen ita kalma ɗin. Sannan tuktabu ala shakli tikrari harakatil akhira min kalima. Dai ana rubuta shi kamar idan na fataha ne, sai a ƙara mata wata fataha ɗin a sama, shi ya zama tanwini kenan. In kasara ne, shi ma sai a ƙara masa wata. In damma ne, sai a ƙara masa wata damma ɗin, ya zama tanwini kenan. Wa hadha ma sabaqatil ishara ilaihi. To, mun yi bayani akan abinda wannan abubuwan gabaki ɗaya tun daga farkon wannan darasi har zuwa yanzu. Walin nuni sakina wa tanwin arba'atu ahkam, suna da hukunce-hukunce. Ita nuni sakina Da kuma tanwin suna da hukunce-hukunce guda huɗu kamar yadda na faɗa, da izhari da idgami da iqlabi da ikhfa. To yanzu za mu fara da shi izhar ɗin. Al-izhar huwa an ya'ti ba'da nun sakina aw tanwin ahad al-huruf al-halqiyya sitta, halqiyyati sitta. Shine abinda ake nufi da al-izhar, shine harfa ga kana da nun anan ko tanwin, sannan kuma ɗaya daga cikin haruffa guda shida na alhalq su zo. Mun yi bayani a cikin makharijul huruf menene haruffan makogaro, ma'ana alhuruful halqiyya ko kuma huruful halq. Su ne wanda muka ce akwai alhamza, akwai ha, akwai ain, akwai ha, akwai ghain, akwai kha. Waɗannan wanda akan iya haɗa su a cikin kalma ko kuma jumla wacce za ake haddacewa. In aka haddace ta, kowane harafi na farkon kowace kalma to shine harafin shi izhar ɗin. Misali, muna da akhi, alhamza, haka, ha, ilman, ain, hazahu, ha, ghairu, ghain, khasirin, kha. Waɗannan su ne kalmomi ko kuma haruffa waɗanda idan suka zo a bayan nuni sakina ko kuma a bayan tanwini, to a nan hukuncin ita nuni sakina ɗin shine a bayyana ta, ma'ana ba za a yi mata idigami ko wani abu da ya kama da haka ba. Fatazharu nun bi shaklin kamil duna kamilin duna an tata'athara fil makhraji aw fi sifat. Ba za ta fito da gabaki ɗayanta ita nun ɗin ba tare da kuma ta tasirantu da sifa, wani abu na sifa ko kuma wani abu na mafita ba. Wannan kenan shine abin da ake nufi da shi izhar ɗin kenan. A bayyana me za a bayyana? Za a bayyana ita nun ɗin ko kuma shi tanwin ɗin. Wa yakunu hadha al-iltiqa fi kalimatin wahida aw fi kalimatayn. Shi ma nunu sakina wa tanwin a cikin izhari yakan zo da cikin kalma biyu, yakan zo kuma a cikin kalma ɗaya. Misali, a cikin kalma ɗaya, yan auna. Idan muka ɗauki alhamza ta zo a bayan nun, misali yan auna, yan auna, a nan muna da nun mai ɗauri, nun sakina, sannan kuma muna da a, wato alhamza. To a nan gurin ba za a shigar da nun cikin alhamza ba, a nan babu wannan hukunci ɗin, zai zamanto ne kawai an bayyana ita nun, yan auna. Wa hum yanhauna anhu wa yan auna an. Sai kalma ta anhar. Anhar, shi ma anhar muna da nun sakina, sannan kuma muna da ha, ha babba kenan. Saboda haka anan za a bayyana ita wannan nun sakina, za a bayyana ta, za a ce anhar, tajri min tahtihal anhar. Sannan muna da kalma an'amta, an'amta, siratal ladina an'amta. Anan an'amta nun mai ɗauri ta zo, sannan kuma bayan ta ain, ɗaya daga cikin harafin makogaro, har a huruful halq. Saboda haka a nan gurin da ya zo, a nan nun za a bayyana ta ne, ma'ana izharinta za a yi, za a ce an'amta, siratal ladina an'amta. Sannan muna da wanhar, fasalli li rabbika wanhar. Wanhar, nun da kuma ha karama wacce take ita ce take zuwa bayan ainun a cikin harufan halk. Saboda haka a nan ita ma nun za a bayyana ta, wato za a yi izharinta. Fasayun ghiduna, misalin ghain kenan. Fasayun ghiduna, yun ghidun, nun mai ɗauri, sannan kuma bayan ta ghain tana zuwa, zai zamanto za a karanta yun ghiduna, ba za a yi wani abu mai kama da idgami ko ikhfa'i ko wani abin da ya kama da haka ba. Anan za a bayyana ta. Fasa yunghiduna ilayka ru'usahum, ba za a ce yungiduna ba misali, za a yi izharinta a wuce ba tare da an tsaya an yi gunna ko wani abu mai kama da haka ba, wanda mun san gunna ɗaya daga cikin sifofin ita nun ɗin ne. To amma duk da haka Ba za a yi ta a nan gurin ba, za a wuce kamar yadda ya faɗa a cikin ta'arifi cewa ba tare da wani abu ya mata tasiri na mafita, makharaj, ko kuma na sifa ba. Sannan muna da kalmar wal munkhaniqatu. Al munkhaniqa, nun mun, sannan muna da kha, harfin halq na ƙarshe. Saboda haka zai zamanto wal munkhaniqatu, ba za a ce wal munkhaniqatu ba ko kuma wani abu dai mai kama da haka. So wannan kenan. To wannan shine misalin ita nun a cikin kalma ɗaya ta zo da ita da ɗaya daga cikin waɗannan haruffa ɗin. Amma a cikin kalmomi biyu za mu gani yadda za ta kasance. Ma'ana, in an ce a kalmomi biyu, ƙarshen wannan kalma ɗin nun, sannan farkon wannan kalma ɗin ɗaya daga cikin wannan harfan su zo. Misali, man amana, man tana da ɗauri, amana farkonta alhamza ce, wato ɗaya daga cikin waɗannan harfan na izhari guda shida. Saboda haka ba za a ce man amana ba, sai dai a ce man amana a wuce. Man amana. In hum, in hum illa kal an'am. In hum, ba za a ce in hum ba, in hum ba, sai dai a ce in hum. Saboda haka nun ta zo, ha ta zo, anan za a shiga, za a bayyana ita nun saboda zuwan ita wannan ha, ɗaya daga cikin harfan halk wanda in sun zo ake izharin nun. Sannan man amila, man amila salihan, shi ma nun ta zo cikin man, wannan kalma ɗin a ƙarshen ta akwai nun mai ɗauri. Sannan amila kalma ce wacce ta zo bayan man, tana da ainun a farkonta. Dalilin wannan ainun ɗin zai sa wannan nun ɗin ba za a yi mata ko idgami ko wani abu mai kama da haka ba, sai dai a yi mata izhari a bayyana ta, man amana. Sannan min haraj, min harajin, wannan min ita ma, sannan ha ta zo bayanta, za a bayyana nun. Sannan min ghillin, ba za a ce min ghillin ba, shi ma sai dai a ce min ghillin, saboda zuwan ghainun a nan gurin za a bayyana ita nunu sakina. Sannan muna da min khailin, min khailin, fama aujabtum alaihi min khailin wala rikab. Min khailin, sai a ce min khail, ba za a ce min khailin ba. Ba a jira izhari, ba a jira, za a faɗa ne kawai a wuce, min khailin. Wannan kenan ɗaya daga cikin, ko kuma in ce misalan ita nun a kalma ɗaya idan ta zo da ita da harafin izhari, sannan kuma idan ta zo a kalma biyu da ita da harafin izhari. Wannan kenan. Sai misalan tanwin. Shi kanshi tanwin ɗin ya yake kasancewa? Mun sani cewa tanwin baya zuwa a tsakiyar kalma, da'iman yana zuwa a ƙarshen kalma. Saboda haka a nan gurin ba zai yiwu ba mu ce akwai izharin tanwini na kalma ɗaya. Saboda haka da'iman izharin tanwini zai kasance ne a kalma biyu. Kalmar farko ta zo da shi tanwin a ƙarshe, sannan kalma ta biyu a farkonta ta zo da ɗaya daga cikin waɗannan harfa na izhari. Misali, idan muka ɗauki kufuwan ahad, kufuwan za mu gani wawu ce aka ɗora mata tanwin. Wannan tanwin me yake nuni? Yana nuni akan nun wacce ake karanta ta. Saboda haka za ka ji ka ce kufuwan, saboda kuma a bayanta kalma mai ahad tana ɗauke da kalmar ahad tana ɗauke da alhamza. Saboda haka a nan gurin za a bayyana shi wannan tanwini, ma'ana za a yi izharinsa, kufuwan ahad, kufuwan ahad. Sai fariƙan hada, fariƙan hada, ƙaf an yi mata tanwin, za a ce fariƙan, amma saboda hada a cikinta, a farkonta akwai ha wacce take ɗaya daga cikin waɗannan harfa na izhari, saboda haka za a bayyana shi wannan tanwini a nan. Za a ce fariƙan hada, za a ce fariƙan hada ba, fariƙan hada, Haqqa alaihim ad-dalalah fariqan hada. Sai bukmun umyun fahum la yaqilun. Summun bukmun umyun. Nan bukmun ta zo da mim, ta zo da tanwin na dhamma, saboda haka a bayanta sai ainun ta zo. Ainun kuma ɗaya daga cikin harfan izhari ne, harafi na uku kenan. Sai a ce summun bukmun umyun, bukmun umyun fahum la yaqilun. Summun bukmun umyun, bukmun umyun. Wannan kenan. Sai kuma azizun hakim, azizun hakim, wallahu azizun hakim. Nan ma zayun ta zo da tanwin, saboda haka sai ha ta zo bayanta. Saboda haka a nan gurin, saboda dalilin zuwan wannan haɗin, ba za a yi idgamin shi wannan tanwin ba, dole sai dai a yi izharinsa. Wallahu azizun hakim, azizun hakim. Nun ɗin ta fito sosai ba tare da gunna ko tsayawa a kanta ba. Sai yawma idin khashi'a, wujuhu yawma idin khashi'a. Shi ma yawma idin tanwini ne akan zal, sai kuma bayan shi harafi na ƙarshe wato kha na izhari ya zo. Saboda haka a nan gurin ba za a ɓoye shi wannan tanwini ba, za a bayyana shi ne. Za a ce yawma idin khashi'a, yawma idin khashi'a. Wannan kenan misalan su abin da ya shafi idgami, ko kuma in ce afwan, abin da ya shafi izhari na nunu sakina da tanwin, bayanan su, ta'arifin nunu sakina, ta'arifin shi tanwini da kuma shi kanshi izhari din, sannan harfan izhari. Sannan muka kawo misalai na nun a kalma da kuma a kalma biyu. Sannan muka kawo misalin tanwini, muka ce baya yiwa a kalma ɗaya, dole sai a kalma biyu. To wannan kenan hukunci na farko na ahkamun nuni sakina wa tanwin. Sai kuma hukunci na biyu shine idgami. To wannan idgami ya gabata cewa mun yi bayani akan ta'arifinsa, ba sai mun maimaita ba, duk dai ma'anar ɗaya ce. Kawai a nan gurin za mu magana ne akan wasu haruffa daban waɗanda ba wancan ba. Wannan mun ce harafi a shiga, wancan mun ce harafi a shigar da shi cikin dan uwansa ko wanda suke sifa ɗaya ko kaza. To wannan wasu haruffa ne su kuma na daban, wanda wasu daga a wancan bayanin an ɗan zo da wani abu mai kama da haka. Saboda haka amma akwai abin da kuma za mu ɗan ƙara fa'idantuwa a cikin shi wannan idgham. Ana shigar da nunu sakina a cikin haruffa guda shida. Shine idan muka haɗe su akwai, idan muka tashi za mu faɗe su ɗaya bayan ɗaya. Akwai ra, akwai lam, mim, nun, waw, ya. Su ne in aka haɗe su a kalma guda za su ba da yarmalun, yarmalun. Wannan kenan guda shida kenan, ta dan a samu sauƙin haddacewa. A nan muna da idgam nun, tunda mun ce harfa guda shida ne, to zai zamanto muna da siga guda shida kenan. Muna da ita nunu sakina, ma'ana kowanne zai zamanto yana da nunu sakina, afuwan, nunu sakina da tanwini, kowanne a cikinsu ɗaya daga cikin wannan harfan idan ya biyo bayan shi ya zai kasance. A nan muna da idgamin nunu sakina aw tanwin fi harfin nun, a shigar da nunu sakina ko kuma tanwini a cikin harafin nun. Kaga kenan nun cikin nun, fa huwa idgamul mutamathilain. Na farko zai iya komawa ga idgamul mutamathilain da muka fara yi a farko, a shigar da harafi cikin dan uwansa, harafi dan uwansa. Wa yakunu hadha al-idgham kamilan bi gunnati, bi gunna, zai zamanto gabaki ɗayan shi za a yi masa gunna ne, ma'ana dole zai zamanto akwai gunna nun a cikin nun. Misali, fama lahu min nur, Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Min nur sakina ta zo a jikinta min, sannan nur farkonta nun ce wacce take da abin nan, wacce take da wasali. Saboda haka a nan gurin za mu gani cewa za a shigar da nun ɗin ta farko a cikin nun, zai zamanto idgami ne kamil a nan. Duk da dai akwai gunna ta ita nun ɗin da aka shigar a cikinta, wannan gunnar da za ta fito ba gunnar nun ɗin da aka shigar ba ne ba. Saboda haka idan muka duba a rubutun Ƙur'ani cikin wannan aya mai tsarki, wa man lam yaj'alillahu lahu nuran, ƙarshen ayatin nur, wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, za mu ga nunun ɗin ta biyu da aka shigar da ita an ɗora mata shidda, kamar yadda muka faɗa, duk wanda aka yi wa shidda yana nuna cewa wannan idgam ɗin kamil ne. Sannan yawma idhin na'ima, wancan min nur misalin nunu sakina ne, amma yawma idhin na'ima misalin tanwin ne. Yawma idhin muna da nun wacce take an same ta ne daga tanwin, saboda haka kuma ga na'ima nun ta zo. Saboda haka a nan gurin za a shigar da wannan tanwini a cikin nun. Saboda haka wujuhu yawma idhin na'ima, an shigar da ta farko shi tanwini a cikin nun ta biyu, kuma shi ma a nan za mu duba, muka duba za mu ga an mata shidda ita nun ɗin ta na'ima ɗin. Wannan kenan siga ta farko. Sai siga ta biyu shine idgamun nun sakina aw tanwin fi harfil mim, shigar da nun sakina ko kuma tanwini a cikin harafin mim, cikin harafin mim, fa huwa idgamul mutaqaribain. Anan idan muka duba za mu ga yana ɗaya daga cikin idgamul mutaqaribain da ya gabata. Nun da mim da na da ma suna da kusa a mafita. Wannan yana fitowa ƙarshen hanka, saman baki da kuma harshe ƙarshe. Wannan kuma yana fitowa daga leɓɓa guda biyu, mim. Saboda haka idan muka duba za mu ga zai iya shiga wancan wannan mutaqaribain. Wa yakunu hadha al-idgham kamilan bi gunnatin aidan, shi ma a nan zai kasance kamil ne amma kuma za a yi gunna. Misali mimmal, amma a nan wannan gunna din ba ta nun din da aka shigar ba ne ba, ta wani harafin da aka shigar cikinsa ne mim. Saboda dama harfa masu gunna akwai su ne mim da kuma nun. Saboda haka a nan an shigar da nun din a cikin mim. Min daban, mal daban, sai a ce min mal, ba za a ce min mal ba, min mal. Sannan muna da ƙaulun ma'aruf, ƙaulun ma'arufun, sai a ce ƙaulun ma'aruf, ba za a ce ƙaulun ma'aruf ba. Ƙaulun ma'arufun wa maghfiratun khair. Wannan kenan. Sai idgam na nun sakina, idgamun nun as-sakina aw tanwin fi harfai waw wal ya, shine mu shigar da nun sakina a cikin harafi na wawun ko kuma ya. Fa huwa idgamul mutaqaribain, shi ma zai kasance idgam ne mutaqaribain. Wa yakunu hadha al-idgamu naqisan bi gunna, shi kuma zai kasance naqis ne, kamar yadda a cikin rabe-raben idgam muka faɗa cikin mutaqaribain muka ce yarmalu, waɗannan a ciki da ya ɗin da wawu muka ce har wannan idgam ɗin su naqis ne. To a nan ma dai hukuncin shine haka yake. Na'am, misali shi min waliyin wala nasir. Waliyin tana da min, tana da nun as-sakina, sai wawu ta zo bayanta. Saboda haka a nan min wali, miwa, miwa, ba za a ce minwa ba, min waliyin ba, min waliyin wala nasir. Sannan faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Faman ya'mal, ba za a ce faman ya'mal ba, sai a ce faman ya'mal, saboda mi hukunci ya canja. Idan harafi ya canja, hukunci yana canjawa. Waɗancan harfan da ake na izhari ne suke zuwa a bayyana, amma nan na idgami ne suke zuwa, sai a shigar da ita nun ɗin cikin waɗannan haruffa.
Faman ya'mal mithqala. Saboda haka a nan naqis ne, saboda wannan siffar ta gunna faman ya'mal tana fitowa, duk da ba a faɗinta, amma siffar ta gunna tana nan. Saboda haka a nan ya zamanto idgham ne naqis, ba kamil ba. Sannan khairan yara, khairan yara, saboda zuwan ya sai a ce khairan yara. Wannan kenan. Wa hadha al-idgham yumna'u idha kana fi kalimatin wahida, kama sabaqat al-ishara ilayhi, wa dhalika fi arba'i kalimatin waradat fil Qur'anil Karim. Akwai shi ma togaciya a cikin idgami irin wannan na nun da waw, nun da waw, da kuma ma'ana nun a shigar da ita cikin waw kamar yadda muka yi ishara a baya, ko kuma nun a shigar da ita cikin ya. Shine waɗannan kalmomin su ne dai sinwan, guri huɗu a Ƙur'ani, kinwan, bunyan, ad-duniya. Ba za mu tsaya a kansu ba tun da mun riga mun yi bayani. Abu na gaba shine na huɗu kenan, sai zamanto idgamun nuni sakina, idgamun nuni sakina aw tanwini fi harfai lam warra. A shigar da nuni sakina ko tanwini a cikin ra ko lam, fa huwa idgamul mutaqaribain. Shi ma zai iya kasancewa ne za a saka shi ne a cikin idgamul mutaqaribain, kamar yadda za mu gani a cikin wannan. Saboda haka a nan a misalin shi, misali an ra'ahu staghna, aishatin radiya, walil likulli humazatin lumaza, wanda insha Allah ta'ala a lokaci na gaba, a zama na gaba, za mu kawo waɗannan misalsali a gurguje mu nuna su, kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. A nan lokacin mu ya ƙare. Allah ta'ala ya ba mu albarkacin Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala ya sa Alƙur'ani mai girma ya cece mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول